Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Allahu akbar, Allahu akbar, mu ce Allahu akbar. Wai Faransa ta fara kuka da kare tattalin arziki. Dole kan naki a gaida bishiya mai haihuwa da kawa. Wanda darasi kuka ɗauka cikin wannan labarin da ya zo? France wai mutum 10,000 suka samu kariyar tattalin arziki, wanda kasuwanci ya yi ƙasa, alimentation sun yi ƙasa, wanda shine yanzu duniya take tambaya kanta, take tambaya Faransa, take aza ayar tambaya. Duniya ta ce gaskiya 'yan Afirka ta tabbata, gaskiyar Niger, Mali, Burkina Faso ta tabbata. Wai Faransa ana kuka da kariyar tattalin arziki, wasu wurare ana économie na wuta, wuta ake ɗaukewa ko kuma a tsaye da wuta, sai dai an jima a banan a ɗauke a bacan. Wai kuma akwai rashin aikin yi wajen 'yan ƙasar. Wai ƙasar ta fara canzawa, wai sun je ƙasa wajen magana tattalin arziki. Su a cikin tsari da su France a duniya suke na uku ko na huɗu ko na biyar, wai yanzu sun je ƙasa, sun je ƙasa sakamakon matsalolin da suka samu tsakaninsu da AES. Wannan ƙasashe guda uku, an jima duniya take kira tana ce ma France, zaluncin da kuke ma wannan ƙasashe yayi yawa, zaluncin da kuke ma Afirka yayi yawa. France aka ce an tabbatar, duniya ta tabbata, an tabbatar ba ta da arziki, ba ta da komi, amma arzikin Mali da Burkina Faso da Niger shine Faransa take juyawa, ta ci, ta sha, ta arzita kowa, ta arzita kanta, ta ɗiba, ta aji, sannan ta ɗan wasu. Amma Faransa ta karyata wannan magana, ta ce ba gaskiya ba ne. Kwatsam yanzu an zo wani lokaci, duniya duka ta tabbata, ta yarda da cewar wa'annan mutane suna da arzikin da ya kamata a ce sun fita daga yunwa da talauci da wahala, musamman ƙasar Niger da Mali da Burkina Faso, wanda shekaru 60 suna cikin talauci da yunwa. Mali tana ta huɗu ko ta uku ko ta biyu a duk duniya wajen zinariya, amma Mali tana cikin ƙasashe masu talauci da yunwa. Nijar tana ta farko ko ta biyu wajen arzikin uranium a duk duniya, amma Nijar tana ta farko wajen talauci da yunwa. Burkina Faso tana ta uku ko ta huɗu wajen zinariya, amma Burkina Faso tana cikin ƙasashe masu talauci da yunwa. Wannan shine ayat tambayar da duk duniya ta jima tana azawa. Kwatsam yau Allah ya kawo wani lokaci, sai 'yan ƙasashen Allah ya kawo musu shugabanni suka yi juyin mulki. Cikin juyin mulkin da aka yi, wata aya da Allah ya jefa, sai Allah ya jefa wani taimakon shi, aka shiga rudani, aka shiga rikici. Asirin da ya tono na tsakanin duniya da azzalumai da masu gaskiya da makaryata da kuma 'yan Nijar da 'yan Afirka, Mali da Burkina Faso, na cewar tabbas Faransa asirinta ya tono, arzikin ƙasashen nan shine take ɗiba don ta arzita kanta. Yau shekaru 2 kenan Faransa ta ce ta tafka wasu asara, dalolin miliyoyi na euro da ta rasa, wanda sun kuma je ƙasa wajen tattalin arziki, kuma 'yan ƙasa suna kuka da rashin aikin yi da wasu matsaloli. An ce ana rashin wuta, kuma wutar su ta uranium ce. Nijar da ke da uranium ɗin ba ta taɓa yin wuta ba ko ta ɗaya rana. Asali ma wata makasa makwabciya ta taimaka ta, ta bata bashi ko kuma take bata haya tana shan wuta. Yau 'yan ƙasa sun yarda su mutu cikin talauci da yunwa da wahala, amma suka ce a raba kaya da France in har Faransa ta yarda. Faransa har yanzu bata yarda ba. Wai kwanan nan ma Faransa ta fito da wani salo, take cewa ya kamata ta biya wai 'yan Nijar da aka kashe, wai mutanen da wanda suka zo suka kashe su don mulkin mallaka, wai ta biya su diya. Wannan wani salo ne da ake dubawa. Traore ya je wani discours a Niger, maganin mulkin mallaka da arzikinsu da ake kwashewa. Ya ce Niger ba za a yarda ba, wannan inci ya kamata a neme shi, kamar yadda su suka tashi gaba ɗaya, 'yan Burkina da 'yan Mali da 'yan Niger, in har ba su samu wannan inci ba, su san sun faɗi. Mulkin mallakar da aka jima ana masa shekaru 60, har yanzu ba a bari ba, har yanzu suna cikin mulkin mallaka. Yunwa da talauci dai ba a magana su a Niger ko Mali ko Burkina Faso. To amma yanzu Faransa wai ita ma ta shigo cikin wannan tsarin sakamakon rasa wa'annan ƙasashe. Wannan abu na biyu da muke nunawa, lalle wa'annan ƙasashe tabbas akwai arzikin, ba babu shi ba, ba ƙarya ce ba, tabbas akwai shi. Amma ta yaya za a yi a hiddo wannan arzikin don mutanen su tabbatar wa kansu cewar babu yunwa da talaucin sun ƙare? Ta yaya za a yi a tabbatar wa duniya cewar da gaske ne arzikin Faransa ita ke ɗiba shi tana tafiya da shi? Yanzu dai Faransa ta yarda, duniya ta yarda, arzikin da Faransa take juyawa da shi, take ci take sha, duka na Afirka ne. Ƙasashen nan da guda uku da ake gani su ne arzikin nan Faransa take ɗiba take tafiya da shi. Yanzu ta daina ɗiba, Faransa ta je ƙasa. Ya tabbata wannan arzikin shi ne. To amma arzikin yanzu ya dawo ga wa'annan mutanen, suna nan, su sun yarda in ma ba su yi arziki ba, to kuma Faransa dai kar ta ɗiba. Amma Faransa yanzu magana da ake yi, wannan magana har wasu 'yan ƙasa suna cewa lalle ba akwai babban ƙalubale da wahalhalu da suke tunkara ita Faransa cikin shekaru 2 kenan fa. A gaida bishiya mai haihuwa da kaya, shekaru 60 wa'annan ƙasashe suka yi ana cikin yunwa da talauci. Allah ya kawo ƙarshen abu.